Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. A yau darasinmu shine surar Nasr, surar taimako ko cin nasara. Wannan sura tana bayanin abin da ya kamata mutum ya yi idan Allah ya masa ni'ima. Idan Allah ya baka ni'imomi kowane iri ne, ta ka gode masa. Balantana mafi girman ni'ima, mafi girman ni'ima shine shiriya ta yaɗu a bayan ƙasa. Kowane mutum babban ni'ima a gunsa shine shiryar Allah ta yaɗu a bayan ƙasa a duniya. Domin idan shiryar Allah ta yaɗu a duniya, wannan yana nufin dukkan abin da ɗan adam yake buƙata ya haƙƙaƙa kenan, ya tabbata kenan. Ba mutum yana son aminci a kowane janibi na rayuwa ba, ba mutum yana son aminci a janibin aƙidarsa ba, janibi na rayuwar kansa, 'yancin kansa ba, janibin abin da ya shafi tattalin arzikinsa, tsaronsa, rayuwarsa ta al'umma. Idan mutum yana son wayannan abubuwa su tabbata, to aminci ya tabbata a bayan ƙasa. Sunan Allah Salam da bayyanarsa a cikin addinin Musulunci Islam, wanda ya yi umarni a yada sunansa Assalam, shi yasa assalamu alaikum a ko'ina. Idan aka samu tabbatar sunan Allah ya tabbata a bayan ƙasa, mutane hankulansu za su cika. Idan hankulansu ya suka cika, suka kammala, suka rayu, wani yana nufin ayyukansu za su kasance nagari, za su rayu. Sai zamanto ta ɓangaren siyasa suna da jagoranci mai hankali da mabiya masu hankali. A ɓangaren rayuwar gida akwai uban gida, miji da mata masu hankali da 'ya'ya mabiya masu hankali. A kasuwa mai saye da sayarwa masu hankali da tunani, masu aiki da ilimi. A ɓangaren ilimi haka nan a makarantu. A ɓangaren tattalin arziki haka nan, hatta da bankuna da ma'aikatu. A ɓangaren rayuwar al'umma baki ɗaya, tun daga makota, mutanen gari ɗaya, matafiya jirgi ɗaya, dukkaninsu za su manto sun samu cika ma kamalar hankali da tunani. Idan abin nan aka samu wannan, shikenan sai duniya ta samu aminci. Shi yasa Allah ya ce idan taimakon Allah ya zo da cin nasara, iza ja nasrullahi wal fath. Idan taimakon Allah ya zo, wato nasr taimako, wal fathu da cin nasara. Wannan fatahu masu tafsiri sun tafi akan cewa fatahu Makka ake nufi, ba Fathul Hudaybiya ba. Hudaybiya fatihi ne, amma ba shi ne ake nufi ba, shi muqaddima ne na fatahi. Kanin Hudaybiya da fatahu Makka ta wannan shekara biyu ba ƙaramin ni'ima aka samu ba, ba ƙaramin rahama aka samu ba. Saboda haka Allah yake cewa idan taimakon Allah ya zo aka samu buɗi, to me manzon Allah zai yi? Aka samu buɗi, sai Allah ya bayanin buɗi. Iza ja, Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Iza ja nasrullahi wal fath, idan taimakon Allah ya zo da buɗi. Taimako shine agazawa, cicciɓawa, taimakawa. Yana nufin idan mutum ya gajiya a agaza masa, a cicciɓa shi, a isar da shi zuwa ga abin da ba zai iya isar da kansa ba, to sai kira shi taimako. Ya taimaka masa. Mafi girman taimako da mutum yake buƙata shine taimakon Ubangiji, wanda babu wani mai taimako kamar nasa. Wal fathu, aka samu fathu, aka samu buɗi. Buɗi shine mai faruwar abu, fara shiga abu. Shi yasa ake cewa ƙofa ta buɗe, ta yadda zai yiwu a shiga idan ta buɗe. Bayar da dama na tabbatar wani abu sai a ce mishi buɗi.
Na biyu, wa ra'aitan nasa, kuma kaga mutane, wa kuma wa ra'aita kaga annasa mutane, yadkhuluna suna shiga, fi dinillahi afwajan, a cikin addinin Allah, jama'a jama'a, ƙungiya ƙungiya. To idan kaga wannan ni'ima ce ta Ubangiji subhanahu ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi mafi girman daraja a wurinsa, mafi girman hadafi a wurinsa, kuma mafi ƙololuwar buri a wurinsa shine mutane su shirya. Shi yakan kusan halakar da kansa, wato yakan kusan mutuwa da bakin ciki saboda mutane ba su shirya ba. Har Allah ya gaya masa, kada ka wahalar da kanka, ka ƙyale mutane, ba za ka iya shirya da wanda ka ga dama ba, Allah ke shirya da wanda ya so. Mutane duk yadda kai ba za su shirya ba, kowanne da taɓan da aka yi shi, kamar yadda ya gabata cikin bahasosin aƙida, kowanne kuma zai kuma zuwa ga taɓan da aka yi shi ne, ka'ida ne. Su da haka da ka wahalar da kanka, na ka yi bayani mutane su ji, amma in ka ga mutum bai shirya ba, kada ka wahalar da kanka, kada ka ɓata ranka, kada ka gajiyar da kanka. Akwai wasu mutane da sukan ɗauki wa kansu takalifin ganin sai sun mayar da kowa irin ra'ayinsu. So da haka kullum cikin bakin ciki suke, kicin kicin, suna ganin dan me yasa akwai mazhaba kaza, dan me yasa akwai ɗariƙa kaza, dan me yasa, dan me yasa, dan me yasa Ahlul Bait suke da mabiya. Suna tsananin bakin ciki wai ma Ahlul Bait suna da mabiya. Suna tsananin bakin ciki su ga shiyar Ahlul Bait suna yawa. Suna tsananin bakin ciki su ga masoya waliyai suna yawa. Wannan kullum suna cikin bakin ciki da jin takaici. Shi yasa ga fusakun su gaba ɗaya ko da yaushe ba duhu, ba haske sai duhu, ko da yaushe cikin duhu, ko da yaushe cikin kintse fuska da kuma ɗaura fuska, ko da yaushe cikin bakin ciki. Saboda haka suna azabtar da kansu a wannan duniya ne. Idan mutum da ikhlasi yake tabbas ya tabbatar da haka ne, kuma ba shi da hanyar bincike saboda ƙarancin ilimi, wannan lamarin suna ga Ubangiji. Allah ne ya sani da uzurinsa ko ba zai uzurinsa ba, ya shi uzuri. Idan bai san, idan Allah ya san niyyarsa cewa lallai da gangan yayi wannan, ya san gaskiya take wannan, kuma ya halakar da kansa, ya gama yawo. So da haka idan Allah ya so shine zai maka, hatta da abubuwan rayuwar duniya, hatta da kowane abu kake so, kada ka wahalar da kanka, kada ka tsananta kanka sam. Arziki ne kake nema baka samu ba, kada ka wahalar da kanka, kada kuma ka ɓata ranka, ka ci gaba da nema kana addu'a. Kada ya zama rashi ya saka bakin ciki da damuwa irin wannan. A matsayi ne kake nema ko aiki ko ma me, kai daidai gwargwado iyakacin yadda za ka iya, ka bi hanyoyin da ya dace ka nema. Amma kuma kada ka sanya wa kanka tsanani da tsanantawa da neman ganin cewa ka takura kanka, ka kuntata kanka saboda baka samu ba. Ka mayar da komai a wajen Ubangiji. Idan kana so ka zauna lafiya shine sai ka yi imani cewa duk duniyan nan idan za ta amfanar da kai ba za ta iya ba sai da abin da Allah ya so. Duk duniyan nan idan za ta haɗu don ta cutar da kai ba ta cutar da kai ba sai da abin da Allah ya so. Abin da Allah ya baka na daga ni'ima da dukiya da 'ya'ya da ilimi da dukkan baiwa da ya maka, ka gode, ka kuma ci gaba da neman daɗinsa. Idan wasu mutane suka sha gabanka, ka nemi tsarin Allah da su, ka kuma bi hanyoyin da za ka wuce, ka kuma ci gaba da dogara da Ubangiji taimako wajensa. Idan baka samu ba, ka gode Ubangiji akan ni'imomin da ya maka na baya da kuma rashin yanke ƙauna akan abin da zai maka na gaba, ka kuma san cewa tabbas da an rubuta za ka samu, da tabbas za ka samu. Idan kai wannan ka huta. So da aka ji sanda wasu mutane suka yi maka bakin ciki suka hana ka samu wani abu, daman ka san Ubangiji bai so ka samu ba. Saboda haka duk ƙoƙarin da suka yi su hana ka, zunubi ya hau kansu. Wannan ma ruwaya ta zo da wannan, zunubi ya hau kansu saboda hassada da suka yi, kuma daman ba a kaddara za ka same shi ba, saboda haka ba za ka same shi ba duk ƙoƙarin da za ka yi. Su da ma sun bari ba su yi hassada ba, da ma ba su ja gaban ka ba, da ba za ka samu ba duk da haka. Amma sai suka ɗauki zunubin wahalar da kansu su hana, kuma daman an yi abin ba zai yi ba, an rubuta, amma sai suka ɗauki zunubin wannan tir da asarar da suka yi. Saboda haka sun yi asara babba.
Kai kuma bai kamata ba kai bakin ciki don wasu yi maka hassada sun hana ka. So da haka taimakon Ubangiji yana tattare da mutane a kowane abu. Idan ɓangaren abin da zamantakewar al'umma ne ake bakanta maka rai, shi ma ka nemi taimakon Ubangiji. Musamman ma kana da mugun makoci, kana da makoci mummuna wanda yake baya kaunarka ko ya maka hassada, ko aboki mai hassada, ko wani na maka a zahiri yana son ka amma kuma a gaskiya yana neman rushewar ka ne. Duk irin wannan sai sani. Haka ma mace ko a gida ne tana da kishiya, to idan kishiyar ta mumina ce, alhamdulillah, sai zauna lafiya. Amma idan kishiyar ta zama muguwa ce, sai ta nemi tsaron Allah daga sharrinta, kuma ta sanya cewa ba za ta iya cutar da ita ba sai da abin da Allah ya so. Da duk duniya za su haɗu, idan mutum yana so ya karfafinsa shine dole siyasa a kansu cewa da duk duniya za su haɗu a kansu jefe shi da tsafi ko da hassada ko da idanunsu, ba za su iya ba sai abin da Allah ya so. Idan duk sun haɗu su taimake shi da dukkan amfanuwa kowace iri ce, ba za su iya ba sai da abin da Allah ya so. To wannan zai zamanto ya kai kololuwar imani, kuma ruhin shi zai samu ƙarfafa ta yanda ba kasafai wani abu na mutum zai iya tasiri kansa ba, saboda ruhin yana da ƙarfi sosai da ɗan da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan buɗi da aka samu babba ne sosai, shi yasa Ubangiji yake cewa da shi, idan ka samu wannan, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, kai tasbihi, fasabbih, kai tasbihi, subhanallah, bihamdi, da godewa rabbika, Ubangijinka. Alhamdulillah, alhamdulillah, mafi girman zikiri kenan, gode Ubangiji shine mafi girman matsayi. Wastaghfir, ka nemi gafararsa. Innahu, domin shi Ubangiji, kana tawwaba, ya kasance mai tuba, ya kasance mai karɓar tuba. To nan kana ce tamma, ba kana na kasa ba, a basin akaliyya ta basin abin da ya shafi ilimin hankali. Shi Ubangiji shi kana tawwaba ne, ana mawjudun ne tawwab. Yawa kana tamma ce, ba kana na kasa ba. So da haka Ubangiji subhanahu ta'ala a nan za mu ga abin da ya umarci manzon shi da shi. Wannan fatahu Makka ya kasance, bari mu dan faɗi tarihi kaɗan a takaici. A lokacin sulhun Hudaybiya, musulmi sun yi yarjejeniya da Quraysh, yarjejeniyar da ta samu saba mai tsanani daga Umar bin Khattab, wanda ya ki yadda ya ca gaban rubuta wannan abu daga manzon Allah, amma manzon Allah ya rubuta. Kuma wannan ya sanya Umar bin Khattab ya ci nasara tare da wasu sahabbai na lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ci a bin din yanke taguwa suka ki. Manzon Allah ya sake ba da umarni su yanke taguwansu suka ki. Saboda haka sai ya yanka, sai ya sa Imam Ali ya yanka nasa, ya yanka, ya kuma sa Imam Ali ya ci gaba da yankawa. Imam Ali ya ci gaba da yanka, sai da yawa suka ji tsoron cewa kada azaba ta sauko ta faɗo musu, bari su je su yanka. Amma ba haka ba, da yawa ba su yarda da abin da manzon Allah ya ba. Wani yana daga cikin wuraren da musulmi suka saba manzo sabawa mai tsanani a wannan lokaci. Har ma Umar bin Khattab yake cewa na yi abubuwa daban-daban. A wasu ruwaya ta Ahlus Sunna suna cewa ya nemi gafarar Ubangiji daga baya kan wannan abubuwa da yi. Ala halin, muhimmi shine ya ci nasara wajen hana neman haka tabbata wannan abu, amma Allah ya tabbata da umarninsa da kuma dagewar manzansa. Saboda haka bayan an samu wannan, an yarjejeniya. Yarjejeniyar nan cewa shine duk wanda ya gudu daga cikin mutanen Makka zuwa musulmi za a dawo da shi Maka, amma duk musulmin da ya koma ya ridda ya koma wajen kafiran Maka ba za a dawo da shi ba. To sai zamanto akwai wasu mutane da suka gudu daga Maka suka zo wajen manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi ya mayar da su. To sai suka tare wani waje suka kafa garinsu, kuma suka hana kasuwancin Qurayshawa ci gaba. Wannan ba hannun manzon Allah kuma ba hannun musulmi. Qurayshawa da kansu ne suka yadda wayannan mutanen daga baya su koma wajen manzon Allah, saboda sun zama musu hadari, suna kashe mutanen su a hanya, suna ƙwace musu kasuwanci. Wannan sabon alkawari ne suka, amma ba hannun Qurayshawa, sun san ba hannun manzon Allah. Amma cikin sulhun da aka yi kuma akwai har ila yau Bani Khuza'a suna ƙarƙashin Bin ɗin manzon Allah yarjejeniya. Bani Bakra suna cikin yarjejeniya da Quraysh, kuma duk wanda ya taimaka ɗaya ya karya alkawari. Sai Quraysh su Abu Sufyan suka taimaka Bani Bakra aka kashe Huza'a. Huza'a suka zo suka nemi taimako wajen manzon Allah. Abu Sufyan ya zo Madina, bai samu abin da yake so ba. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi, saboda wannan karya alkawari da suka yi, saboda haka sai ya yi umarni da a mamaye Maka. Wannan ne haifar da fatawa Maka. Wannan a taƙaice kenan sosai kisa. A cikin wannan shekara biyun ne yawancin musulmi suka musulunta, yawancin garuruwa suka musulunta. Saboda me? Hatta da Maka da yawa mutane sun musulunta. Saboda me? Saboda yarjejeniya tana cewa kowa zai addinin sa ba karan tsana. Idan aka tsani wani saboda addinin sa, an karya alkawari. To wannan ya yi taimako sosai, da yawa sun musulunta, ta yadda musulmi suna zuwa mai Makka su dawo, su ma mutanen Makka suna wajen man zuwa Madina su ga manzon Allah, su ga rayuwarsa. Da yawa media, rediyo da talabishin ta wancan zamani, da yawanci jita-jita ce ta hana a san waye manzon Allah, amma sai ya zamanta duk duniya suna zuwa su gan shi da kansu, su yi mu'amala da shi. Da yawa sai suka musulunta. Wannan shekara biyun ba ƙaramin buɗi ba ne. Shi yasa manzon Allah yake cewa Hudaybiya buɗe ne babba. Daga nan ne kuma har zuwa lokacin da Qurayshawa suka kare wannan alkawari, sai aka samu yin buɗe Maka, wanda ya zamanto ya gama da gwamnatin Quraysh gaba ɗaya, gwamnatin Jazirar Laraba gaba ɗaya kaf, yankin Sahara ta ya zamanto ƙarƙashin hukuma guda ɗaya ta manzon rahama, har zuwa abin da ya kai Hunain da Taifa, shine bodarsa, kafin daga baya yaƙi da Hawazinawa, yaƙin Hunain da sauransu, wanda musulunci ya yaɗu a dukkan bayan ƙasa. So da haka wannan shine buɗin da aka samu. Insha Allah wannan shine takaitaccen abu a tarihance wanda ya faru haka samu wannan buɗi da aka umarci manzon Allah, idan Allah ya mishi wannan ni'ima, ya gode wa Ubangiji. So da haka mu ma muna gode Ubangiji kan wannan buɗi da yawa manzansa. Muna farin ciki da farin cikin manzansa. Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da mu tare da manzansa cikin wannan farin ciki, ya ba da nasara kan nasara a wannan zamanin, a samu buɗi buɗi babba. Manzon Allah da alayansa zamanta su ne al'amarinsu yake jagorancin duniya baki ɗaya. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.